Kamar yadda tsarki na haiba shi ma yake wajaba. Daman wankan kuma duk iri ɗaya ne, niyya ce kawai take bambantawa. Da wankan haiba, da wanka na janaba, da wankan shiga musulunci, da na juma'a, duk siffa ɗaya ce, sai dai niyya ce take bambantawa. Wa amma damul istihadati, amma shi kuma jini na istihada shine jini na rashin lafiya. Kamar misalin jinin rashin lafiya, abin da ake nufi mace tana al'ada ta wata. Misali, ta saba ta yi al'ada ta ya take zuwa mata a wata kwana 5 ko kwana 6 ko 7. To sai aka samu matsala, sai ya zarce da ita sama da kwana 8, ya tafi 10 10 da sauransu. To wannan wanda ya ɗoru a kai ɗin, to ya zama istihaba na cuta ne. Daman da ya huce wannan lokacin, akwai iya kwanakin da za mu faɗa nan gaba kaɗan. Iya kwanakin da ya huce, to kawai mace sai ta yi alwalarta, ta kama ta yi wankanta, ta kama ibadarta, ko da jinin yana zuwa. To yajibu min wudu'u, shi kuma alwala ce ta wajaba a kansa. Wa yustahabbu laha, kuma an so da ita ta dinga yawaita alwala a duk lokacin sallah kenan. Wal salisul bauli, shi kuma mai yoyon fitsari, mutum ne ana samun larura, mace ko namiji, sai a samu mai yoyon fitsari. Idan aka samu mutum yana yoyon fitsari, to shi abin da ake so da shi, an ya tawaddu'a li kulli salatin, yayi alwala li kulli salatin, ga kowace sallah. Ko da da yayi alwallar, kafin ya je ya tsaya a gurin yin sallar, ba fitsarin ya zubo masa, to ba ruwansa, kawai zai yi sallarsa. Sai dai akasari mutum yana da irin wannan larurar, ba a dai dinga shiga masallaci ba saboda zuban najasa. Wa yajibul wudu'u, alwala tana wajaba min zawal aqli, daga gushewar hankali. Saboda mun yi magana akan alwala, mun yi magana akan wanka, to shine zamu bambanta menene yake kawo a yi wankan kuma me ya kawo a yi alwallar. Abin da yake wajaba dole sai an yi alwala, domin idan ba kai waɗannan abubuwan ba, kai sallah a zahar da alwallarka, ka tabbatar ba kai ɗaya daga cikin abubuwan da za mu lissafa ɗin nan ba, to in la'asar ta zo ba sai kai wata alwala ba, za ka iya yin sallarka. To shine dalili. To amma idan zawadal aqali shine gushewar hankali, mutum hankalinsa ya gushe ko farfadiya ko makamancin haka, to binaumin, ko kuma mutum da yin bacci mustasaqilin, amma baccin mai nauyi. Idan baccin mara nauyi ne, kana jin mai hucewa, kana jin mai shigowa, to wannan da sauƙi. Sai dai shi ma idan ya yi ɗuli, ma'ana ya yi tsayi, to shi ma ya zama dole ka sanja alwala. Wannan matsala tana faruwa da mutane yanzu, na sha lura da ita musamman a masallacin Juma'a. Kaga mutum ya sunkuyar da kai yana munshari, da an zo liman yana huɗu ba, kai kuma mutum yana munshari yana komai. Wallahi malam, da an ci Allahu akbar kuma sai kaga ya firgita ya kama sallah kawai. To gaskiya duk mai wannan abin, duk wanda yake munshari a bacci, to wannan baccin mai nauyi ne, ya dole sai an canja alwala. Wataƙila shi ya ga cewa kafin ya ce ya fita ya je alwala ya dawo an samu matsala. To gaskiya dai a kiyaye. Au igma'in, ko kuma farfadiya, au sukurin, ko kuma maye, au takabbuɗe jununin, ko kuma bugun aljani. Akwai wanda aljani yake bige shi. To idan mutum hankalinsa ya gushe da bacci, hankalinsa ya gushe ko ta wani hali, to bayan ya yi alwala, to sai ya sake alwala zai yi sallah. Ko kuma ya yi bacci mai nauyi, ko kuma farfadiya ta bige shi, ko kuma bugun alja, ko kuma maye, ko kuma bugun aljani. Aljani ya bige mutum ya shure-shure, ya wani abin nan, wani fitsari za ga yana yi ko kashi. To wannan dole ne shi ma ya sake alwala. Wa yajibul wudu'u, alwala tana waje min al mula masati lizzakari. Idan mutum ya shafi azzakari, azzakarinsa shi da kansa da cikin hannu, to shi ma alwala ta wajaba a kansa, amma ba sai ya je ya yi tsarki na kama ruwa ba. Walau basharata bil jasadi lillazzati, da kuma rungumar juna, namijin guri mace, mace ta rungu namiji, to in wannan ta faru lillazzati kuma na jin daɗi, ba na gaisuwa ba. Abin da ya ce lillazzati ga matarsa ko kuma wata dai wacce in ya kama jikinta zai ji alamun jin daɗi, a wannan dole sai an sake alwala. Amma kamar gaisuwa da iyaye, al'ada irin ta Laraba da makamantansu, su Turawa da sauransu, uwa dan kayi gaisuwa da ita ka rungume ta ko wani abu, kaga wannan ba na jin daɗi ba ne.
Wal qiblati lil lazzati, da kuma sumbata ta jin daɗi. Akwai sumbata ta jin daɗi, akwai kuma ta kawai nuna soyayya ga ɗa ko makamancin haka ko ya. To wannan shi baya karya alwala. Amma na jin daɗi kamar mata ko mace dai ba muharrama ba, to wannan yana karya alwala. Wa min masu zakari, da kuma shafan azzakari, waqtu lifa, an yi saɓani. Shi namiji in ya shafa da cikin hannu, alwala ta karye. Amma fi masil, saɓanin da aka samu shine fi masil mar'atu farjaha, ita mace ta shafi farjinta da kansa da kanta. To an sami saɓani, wasu malaman suka ce in dai ta shafa to alwala ta kare, sai dai ta sake alwala. Wasu kuma ce a'a, idan ta nutsa ɗan yatsanta ya ɗan shiga ciki, to a nan shine ya wajaba ta sake alwala. Kuma malamai masu zurfafawa su ma suka faɗa cewa su mata sun rabu kaso uku ne. A kaso uku nan akwai wacce ake cewa kharija, akwai kuma wasiɗa, akwai kuma da wacce ake cewa dakila. Wace ce kharija? Ita ce wacce ita za ka samu gabanta a kodayaushe yana nan kamar hancin kare. In an ce kamar hancin kare, ana nufin farjinta gaba ɗaya za ka same shi gaba ɗaya ya yi naso, a kullum kawai a naso yake ta waje. To ita ce ake samu, ita ce ake cewa kharija. Su ne waɗanda ba sa gajiya da namijin nan. To suna daga cikin wanda zaka ji Imrul Qais a waƙoƙinsa yana ɗan faɗa su da su waƙoƙin jahiliya. To ita zaka samu gabanta ko da yaushe kamar hancin kare. To kamar hancin kare ma'ana a jike yake ta ko da yaushe. To ita idan ta shafi farjinta, sai aka ce alwalata ta kare. Ta shafi sama ko ƙasa ko tsakiya, to alwala ta kare, saboda shi a jike yake ta waje ko da yaushe. Dan da an taba, da ta taba, da jikinta zai faɗa mata cewa ta taba. To ita kuma kamar wacce ita kuma wasiɗa, sai suka ce nata farjin yana rabuwa kaso biyu. A kaso biyun nan zaka samu daga sama a bushe yake rabi, daga ƙasa kuma ita na wasiɗa zaka samu shi ma kamar hancin kare da naso. To idan ta taɓa gurin bushewar da alwalata, to sai malaman suka ce wannan alwalar tana nan in ta taɓa inda yake a bushe sama. Amma in ta taɓa ta shafi ƙasa inda yake da naso, to alwala ta kare, babu magana ita kuma wannan. To wannan kenan wannan hukuncin. Su suka ce ita wasida in ta shafi sama alwalarta tana nan, in ta shafi ƙasa gurin da yake da nasan nan ko da yaushe, alwala ta karye. To su kuma sai aka zo kan ita kuma dakila, ita ce wace daga cikin su ita kuma zaka samu gabanta ko da yaushe a bushe yake gaba ɗaya. To ita kuma aka ce ko da tana da alwala, in ta shafi sama ko ƙasa ko tsakiya ko ma ina ne, to ita alwalarta tana nan. To amma dai duk wannan bayani ne na malamai, wanda wannan ya nashi ijtihadin ya fitar, wannan ma yayi ya fitar. Allah ya sa mu dace. Fi ijabil wudu'i, cikin wajibcin alwala, fi bizalika, ga haka. So su mata su ne suke da wannan saɓani, amma shi namiji babu saɓani, kawai in dai yana da alwala ya shafa gabansa da ta cikin hannunsa ba ta bayan hannu ba, to kawai alwala ta wajaba gare shi, wannan ta kare. Wajibu duhuru, tsarki yana wajaba mimma zakarna, na abin da muka ambata. Ma'ana an ce tsarki a nan ana nufin wanka na janaba da makamantansu. Min kurujil ma'i dafiqi lil lazzati, na daga fitar ruwa mai tunkuɗa juna na jin daɗi. Abin da yasa shi ake bambance na jin daɗi, akwai fitar mani da mutum yake iya yi na wahala. Yanzu wani idan aka samu sanda, in aka mai kyakkyawan duka aka, to in Allah yadda sai ka ga ya faɗi a sume magashiyan, to za ka ga har mani ya fita. To kaga wannan ba magana wanka. To shi yasa yake warware cewa na wankan abin nan. To har mamaci ma so da yawa shi ma akan same shi da irin wannan. To amma tunda akwai wankan mutuwa, shi wannan dama an faɗi hakan. To amma sai aka ce na jin daɗi, idan wahala ta sa mutum ya fita, duk da cewa shi ma akwai saɓani na wannan wanka ɗin. To amma dai mafi rinjaye gaskiya, in ba na jin daɗi ba ne mani ya fita, to babu wani firgici. Misali ƙarar bindiga, ƙarar tashin bom, kamar na Maiduguri da aka ta fama da wannan wahalhalu tsawon shekaru sama da 10. To kaga firgici yana iya sa wannan, shi ma duka yana iya sa mutum ya yi, wata muguwar faɗuwa tana sa mutum shi ma mani ya zuba ya fita gare shi. A hadarin mota ko hadarin mashin da makamantansu, su ma duk suna sawa. To kaga wannan ba na jin daɗi ba ne. Amma in dai na jin daɗi ne, fi naumin, ko da a bacci ne, domin mutum idan ya mafarki da in ya mafarki na saduwa da mace a mafarki, ai yana jin daɗin, to dole ya wanka. Aw ya kazatin, ko kuma a farke, na a farke shi ma, ko garin shafa ko wasa ko wani abu yayi, to shi ma wanka ya wajaba. Min rajulin aw imra'atin, kuma ya wajaba ne akan namiji da mace.
Kowanne inda aka samu wannan, to dole ne a yi wanka. A winke tsayi damar haidi, ko kuma yankewa jinin haida. Jinin haila shine jini da mata suke yi duk wata, wanda aka ce salasata ƙuru'in, idan shine wanda ake yi da saboda kowa da an saki mace sai ta yi wannan jini uku, ba dan komai ba dan a tabbatar da mahaifarta babu dan wancan da ta fito daga gidansa. Awil istihadati awil nifasi, ko kuma wanka na, ko kuma jini na istihada, shine na rashin lafiya, awil nifasi, ko kuma na biki. An ce biki shine jini na haihuwa, shi ma an yanke. Aw bi magibila hashafati, ko kuma boyan hashafa, shine wannan a zakarin namiji daidai gurin kaciyan nan, inda ba fata ce a gurin ba, shi ma iya nan idan ya shiga fil farji, a cikin farji na mace, macen ko dabba ko mutum ko ma wace iriya ce, ta wanka ya wajaba a kansa. Wa in lam yanzil, ko da ba bai zuba ba, ko da bai zubar da mani ba. Wa magibul hashafati, shi kuma abin da ake nufi da boyan.